Assalamu alaikum 'yan Nijar baki ɗayanmu, kowa da kowa, ina yi ma kowa fatan alheri, ina gaida kowa da sunan shi. Kun ji ni kwana biyu shiru, jama'an Nijar. Yau magana da ni zo da ita, ina ganin rabina da magana, ina ganin an yi ma wata kai, an kai wata 3. To, matasa na Nijar na Libi, duk kuwar da aka yi ni ba ku taɓa jin na taso na yi magana ba ko? Yau an taɓo magana game da kamun da an kai ma mutanenmu yau a can Trablus, game da kamun da an kai ma mutanenmu a Tripoli. Gaskiya fi sabilillahi, abin da za a yi muna, abin da ake muna ma gaba, walaƙaicin ya yi yawa tsakaninmu Libi da Nijar. Kai tun kanan aihe mu, tun kanan aihe mu a kai ma ubanninmu walaƙaici, har ta ka gare mu, har ta ka ga yannenmu, har ta ka gare mu, har ta ka ga ƙanananmu. To wanga abin yau ya kai ƙarshe insha Allah bi iznillahi, wanga abin ya kai ƙarshe. Wagga bura uba da aka yi muna ta kai ƙarshe insha Allah bi iznillahi, wagga bura uba ta kai ƙarshe. To wanga kamun da aka yi muna, duk kamun da aka yi muna a kwashe mu a kai mu Nijar. Amma ina yi ma dukkan matashin Nijar wani magana ɗaya, da na Alger da na Libi, duk wanda an ka kama an ka kai Nijar, ya zo Agadas, ya zo Agadas, ko Agadas ko Arlit mu zo mu zamna. Tsakanin Agadas da Arlit mu zo mu zamna. Duk balaraben da mun ka gani ya zo, duk ɗan ƙasar da ko ɗan ƙasar Alger ko ɗan ƙasar Libi, duk wanda ya zo, gwamnati dai ba yadda dai za su kai mana dokar shiga ƙasar su ko. To na rantse da Allah, in gwamnati ba ta ɗauki dokar shiga ƙasar mu ba, na rantse da Allah sai sun ci kan bura ubansu. Na rantse da Allah duk bala, na rantse da Allah ni da an kama ni an kai Nijar, na rantse da Allah duk uban, na rantse da Allah duk balaraben da na gani cikin Nijar, in ban ci babban bura uban shi ba, Allah ya tsine mai albarka. Na rantse da Allah duk balaraben da na gani ɗan Libi ko ɗan Alger cikin Nijar, in ban ɗikke oshe ba, Allah ya tsine mai albarka. Kai wagga bura uba ta yi yawa, a kame mu Alger, a kame mu Libi, a kame mu Libi. Wagga bura uba ta yi yawa. Na rantse da Allah duk wani matashi ɗan Nijar ya sa ga kunne ne. Duk wani matashi ɗan Nijar ya sa ga kunne ne. Wagga bura uba ta isa, ta kai kak. Yanzu wagga bura uba, yanzu wagga bura uba ta kai ƙarshe. Wagga bura uba ta kai ƙarshe. Duk wani matashin da aka kama aka kai Nijar, ina mai jaddada mai shi zo Arlit. Ko shi zo Arlit, ko shi zo Agadas shi haƙa. Shi zo Arlit ko Agadas a haƙa kawai. Duk ɗan ƙasa ko ɗan ƙasar Alger ya zaka, da ɗan ƙasar Alger ya zaka Arlit a ci uwa shi. In ɗan ƙasar Libi ya zaka, abin ya zaka Agadas a ci uwa shi. Wagga bura uba ta isa. In suna mun ga wagga bura uba yanzu ta zama bura uba da ma bai ma kamata ma a ɗaga mata ƙafa ba ma. Wagga bura uba duk wanda aka kama ya dangana da Allah ya ɗauki ƙaddara. Ya je gida, ya je gida ya zo. Duk wanda aka kama ya dangana da Allah ya ɗauki ƙaddara. Ya je gida, ya je gida ya zo Agadas ko ya shiryo ya zo Agadas ko Arlit. Wagga bura uba ta kai ƙarshe. Wagga bura uba ta kai ƙarshe. Ni na yi imani da Allah, duk wanda kama ni kai ni Nijar, na yi imani da Allah, lalle ku dubi huskata da kyau. Bazoum, ina kaga dai Bazoum lokacin mu muna cikin wanda muke cewa Bazoum ba na ƙwarai na ba. Amma na rantse da Allah tun da Bazoum ya hau mulki, na rantse da Allah duk wanda yau har faɗa na yi kan Bazoum, wani wanda ya ce Bazoum ya ce wai, Bazoum ya ce wai a kwaso 'yan Nijar a kawo abin a kawo Nijar. Ni ce wallahi ƙarya na. Na rantse da Allah ƙarya na, ni ce wallahi ƙarya na. Ni ce mu muna bisa ga goyon bayan, ni na rantse da Allah yanzu duk uban da ce Bazoum ba na ƙwarai na ba, na rantse da Allah wallahi sai na tsine mai albarka. Duk uban da ya ce Bazoum ba na ƙwarai na ba, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya ɗebe mai albarka. Amma ga gamin ga Bazoum, Bazoum, ka dibi girman Allah, ka ji tsoron Allah. Ɗiyan talaka abin da ake musu nan cikin Libi. Wanga kamun da za a yi ya kamata a shaida ma mutane. In kowa shi, in wani ku shirya ku bar ƙasar ga. A ce muna mu bar ƙasa, za su ga abin da za su yi. Amma haka kawai a zaka a ƙwace muna wayoyi, a yi halbin mu, har da halbin ƙafafu, a halbe muna ƙafafu, a zaka ai muna walaƙaici, a karye muna gida, a kwashe ɗan abin da mun ka nema, a bar mu mu biya kuɗin mota mu tafi gida. In kuma wannan ne Bazoum, in kamu ka ce za a yi, Bazoum ka turo motoci ka ce a zaka a kwashe 'yan ƙasa, kowa ga mota nan shi hau shi ta gidansu, shi ta gidansu. Ka gani in ba a hau bayan nan, in wannan mataki za ku ɗauka sai ku ɗauki wannan mataki. Amma wanga abin da an kai bai yi ba, bai yi ba. Kuma na rantse Allah duk uban da an kama ne ya tai Nijar, da ya ga ɗan ƙasar Libi ko ɗan ƙasar Alger ya ci uwa shi kawai.
Waggana ita ce kawai mahita. Ya ci uwa shi, wagga bura uba ta isa, wagga bura uba ta isa. Ɗan Alger ko ɗan Libi, duk wanda gane cikin Nijar ya ci uwa shi. Kai in ba ƙashin ruwa lahiya lau suke zuwa Nijar, lahiya sulo suke zuwa Nijar. Ba takardar gidan burodi, ba takardar gishiri, babu uban da ya isa ya musu wata magana. Mu duk ɗan ƙasar da ya zaka Nijar, alhamdulillah mu kai da shi. Amma na rantsar Allah wai ga gamin ga wai a ce wai a kama mu, ana kama mu ƙasar gabi tunda mun ka tashi suna shiga ƙasar mu lahiya lau, ba wata takarda ba wani abu. Su je duk kuɗin da ake samu ƙasashen ga mahi yawa ma duk ƙasashen mu na suke zuwa. In ba ku sani ba ku sani, in ba ku sani ba ku sani, na yan Nijar, in ba ku sani ba ku sani. Duk bidar da muka yi Laraba na muka yi ma ita, duk bidar da muka yi Nijar Laraba na muka yi ma ita. Kaga an kama mu, an kai mu an liƙe, an kama mu an kai mu an liƙe, sai an turo kuɗin beli, mutum ya sayar da gonakinsu, ya sayar dabbobinsu, a turo ma Larabawan ga su yi kuɗi su yi komi. Amma yanzu wai yanzu in sun ka tashi zuwa ƙasar mu lahiya lau, babu wanda ya taɓa tarda musu hitina. Amma dan gura uba yanzu wai a ce wai ana zakuwa ana karye mu, ana karye mu na gidaje, ana amshe mu na wayoyi, ana halbin mu, ana kwasan mu, har da halbi wai ana kwasan mu, ana kama ana liƙiya. Wai shugabannin mu kusa ku kwance, wai kuna ji, wai kuma ga magana ba a taso a yi ta. To in ba a yinta, duk matashin da an haka Nijar mai jin ƙarfi da ya ga ɗan ƙasar Libi ko ɗan ƙasar Alger, na rantsa Allah ya ci uwa shi. Wannan hukunci shi yayi daidai, yayi daidai yadda ba mu shiga ƙasar su ko. To wannan kabilanci Nijar, wallahi na rantsa Allah Bazoum dai in faɗa ma duk waɗanda 'yan ƙasar Alger, 'yan ƙasar Libi, duk wanda kaga ya tai Nijar ɗin ce na barin faɗa ma bai zama girma da arziki. Na rantsa Allah bai zama girma da arziki. Ka sa ga wannan ga kanka, ku bar ciya a kwashi 'yan Nijar a kai can cikin Nijar ɗin nan. In haka 'yan Nijar cikin Nijar, wallahi Bazoum, na rantsa da Allah wanga lokaci Bazoum baka shirya ma 'yan Nijar ba wanda za su zama Nijar. Ba ka da ƙarfin da za ka riƙon 'yan Nijar wanda za su zama Nijar. Dai in faɗa ma Bazoum, ka jiya ga kunnenka. Dai in faɗa ma 'yan Nijar masu neman halali na nan cikin Libi da kona muka yi muna neman abin da muka ci muka tura gida can Nijar. Bazoum kuna riba da mu 'yan masu hita suna nemuwa suna kama mu aihin mu. In ba da muke kama mu aihin mu, bala'in da za a yi Nijar, na rantsar Allah Bazoum, Allah ɗaya san iya kashi. Eh, bala'in da za a yi Nijar, wallahi Allah ɗaya san iya kashe Bazoum. Na rantsar Allah wallahi Bazoum, wallahi Bazoum, wanga mataki bai yi ba, bai yi ba. Wangan a kama mutane a 'yan Nijar a kai Nijar bai yi ba. Na rantsar Allah mu maja ƙarfi muna neman abin da muka canan cikin Libi, muna tura mu aihin mu suna rayuwa, suna zama hankali kwance. To na rantsar Allah in kaga an kwashi 'yan Nijar an kai cikin Libi, an kai cikin Nijar ɗin cinya, da rantsar Allah Bazoum, Allah ɗaya san bila'in da za a yi Bazoum. Da yin faɗa ma na rantsar Allah wanga wagga dai ba bai yi ba Bazoum. A ɗauki mataki tun nan kai tsaye. Wanga mataki bai kamata ma Bazoum ka bar shi kwan ba. Wanga mataki bai kamata ma Bazoum ka bar shi ya kwan ba. In ya kwan Bazoum, na rantsar Allah wanga bila'in da za a yi ba ɗan kaɗan ne Bazoum. In aka kwashi mutane haka Nijar, wallahi Bazoum, na rantsar Allah ba ta daɗi, ba ta daɗi ho Bazoum. 'Yan Libi ɗin ga na rantsar Allah duk cikin Afirka ga, na rantsar Allah Bazoum, 'yan Libi su ɗaya na sun, wallahi suna sun fitar da Nijar. Wai barizin wai kun ce wai kun tadda Nijar kun yi menene? 'Yan Libi sun ka tadda Nijar Bazoum. 'Yan Libi sun wai barizin wai kun ce wai kun tadda Nijar kun yi menene? 'Yan Libi sun ka tadda Nijar Bazoum. 'Yan Libi sun ka tadda Nijar Bazoum. Ɗan Libi zai tura miliyan 1 Bazoum karakan duk cikin 'yan biɗaga daga taya Afirka suke zuwa suna tura kuɗaɗe. Akwai waɗanda suna kai 'yan Libi tura kuɗi. Ka je ku je ku diba tsakanin masu faste, tsakanin masu menene Bazoum. Ku zo ku diba, ku tambaye masu faste na nan Libi. Wai a hota duk wani ɗan faste a zo a yi refund ɗin, ka sa ma'aikata su zo nan su bincika a hota ɗaya no suke tura Nijar. Ka diba wace ƙasa na duka aka samu mutane waɗanda za su tura kuɗi zuwa Nijar. Babu ƙasar da duka har Amerika bata kai ga kuɗin da 'yan Libi ga tura ba, ga tura su shiga Nijar ba. Bazoum, in ba a tura waɗannan kuɗi, ya za a iya sami kwanci hankali Nijar? Bazoum, ya za a iya sami kwanci hankali Bazoum? Na rance da Allah wanga mataki Bazoum, na rance da Allah a tsaida shi. Baka shirya mu zama, baka shirya mu kwasa 'yan Libi ba kai su Nijar Bazoum. Wallahi ba a shirya, baka shirya Bazoum. Ba ka iya ɗaukan mu Bazoum, wallahi ba ka iya ɗaukan Bazoum. In kuma ka tabbatar da ka shirya Bazoum, mu gani a ƙasa Bazoum, mu gani a ƙasa. A ɗauki uwayenmu, a ɗauka mana uwayenmu, mu tabbatar da ka zube a ƙasa Bazoum. In dai mun tabbatar da wannan Bazoum, a kwashe mu a kai mu Nijar.
Duk uban da ya kiya a kashe shi. Duk uban da ya kiya a kashe shi Bazoum. In ka shirya ma zaman mu Nijar Bazoum. Wanga abin ya isa. Duk wani mai ƙarfi Bazoum bai kamata ba a kwashe shi a kashe Nijar dan cena. Dan Nijar ba ta zamnawa ba, ba ta zamnawa Bazoum. Ka sani. Ka sani matsalar da aka gare mu Nijar Bazoum. Amma wanga walakanci da aka yi muna ya isa Bazoum. Ka dibi girman Allah, ka dibi darajar Muhammadu Rasulullahi Bazoum. Mu masu ma biyayya na. Bazoum, kana cikin shugabannin da duk wani matashi ɗan Nijar, na rantse da Allah, daga lokacin da ka hau Bazoum, duk wani matashi ɗan Nijar wallahi yana cikin yabon ka Bazoum. Duk wani matashi, baka da matashin da zai iya buɗe baki ya ce Bazoum ba na ƙwarai na ba. Wallahi yayi kaɗan. Yayi kaɗan. Dan Bazoum zaton da an kai, Bazoum zaton da an kai, mu kan kanmu muna cikin zaton da cewa Bazoum ba za ka yi daidai ba. Ashe Bazoum ba haka ba yake. Bazoum ba haka yake ba. Ashe Bazoum mai gaskiya ne. Sai mun ka ga Bazoum yana harkar gaskiya. To sai mun ka ga yanzu Bazoum, kada ka raida, kada ka raida Bazoum, kada ka raida a zuga ka, ka ɓata da 'yan ƙasar ka Bazoum. Kada ka raida a zuga ka, ka ɓata da 'yan ƙasar ka Bazoum. Wagga Bazoum, na rantse da Allah, wagga shawara ce mai ƙarfi idan ka fahimce ni Bazoum. Idan ka fahimce mu, kun ka fahimce mu shugabanninmu na Nijar. Wallahi matasan da a cikin Libin ga duk aka kwashe su aka kai su Nijar. Na rantse da Allah bala'in da za a yi Nijar ba ɗan kaɗan na ba. Wallahi bala'in da za a yi Nijar ba ɗan kaɗan na ba. Dan akwai mahi yawan kashi 100 cikin kashi 100, ko da ka hau mulki Bazoum, cikin kashi 100, kashi 90 duk masu niyyar su ragaice na, duk masu niyyar in sun tai Nijar na, in sun tai Nijar ga abin da ga bala'in da za su shiga. Bazoum, ka bincika, ka yi nazari. Amma da ka hau mulki sai sun ka dawo sun ka ce a Bazoum na ƙwarai na, Bazoum yana iya daidaita mana ƙasar mu. Bazoum yana iya daidaita, yana iya tayar da mu, yana iya tayar da komi. Amma Bazoum baka shirya mana ba, baka shirya mana zaman mu na Nijar ba. Wallahi Bazoum ka sani, tabbat baka shirya zaman mu Nijar ba. Dan saboda ba ka ɗauki nauyin uwayen mu ba. Baka ɗauki nauyin uwayen mu ba Bazoum, da saura ka bari sai ka shirya Bazoum. In ka shirya Bazoum, ba ciya za yi a kwashe mu a kai mu Nijar ba. Mu da kanmu na za mu kan kanmu Nijar. Mu je can dan Nijar sai mu ga ta hinan. Dole na mutum ko ba kawa Allah kawa annabi, dole na za ka zuwa gida. Bazoum, ku gyara Bazoum, wanga abin, wanga walaƙancin da za a shiga gidajen mutane a karye musu gida, a shiga a kwaso su da ƙarhin tsiya, a zaka a kwashe musu dukiyarsu, a halbe mutane. Bazoum wannan bai yi ba, bai yi ba Bazoum. Wanga tsari ku diba shi tun da wani lokaci Bazoum. Wanga tsari Bazoum, kakka bari ya kwana. Yadda mun ka san ka Bazoum da ɗaukan mataki kai tsaye Bazoum. Wanga mun kai kukan mu gare ka. Ka dibi girman Allah, ka dibi darajar Muhammad Rasulullahi Bazoum, ka dibi Muhammad Rasulullahi Bazoum, ka ɗauki mataki a kai tsaye Bazoum. Wanga mataki duk aikin da ka yi Bazoum, ka dibi girman Allah, ka dibi darajar Muhammad Rasulullahi, ka dibi ɗiyan talaka da annan cikin Libi. Dan ɗiyan talaka da annan cikin Libi wallahi sun hina gida yawa. Ɗiyan talaka da annan cikin Libi Bazoum sun hina gida yawa. Ka dibi girman Allah, ka dibi darajar Muhammad Rasulullahi Bazoum, ka kula ma 'yan Libin ga. Duk cikin Afirka ga babu inda adda mutane da yawa irin 'yan Libi. Kafkin Afirka ga babu irin ƙasar da ta ɗauki mutane da dama irin 'yan Libi. Bazoum, ka dibi girman Allah, ka dibi Muhammad Rasulullahi, wanga wulaƙancin ya isa haka nan da Allah Bazoum, ka dibi kukan 'yan talaka da Allah. Ka dibi kukan talaka Bazoum.